Wannan biki aji na bakwai da aka gudanar a nan cikin jihar Diffa na cikin tsarin hanyoyi na musamman da gwamnatin ƙasar mu ta tanada da kuma na'amce ma akan zancen samo da kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗaurewa a cikin wannan ƙasa tamu. Wannan biki dai da aka tafiyar a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya samu ganin halartar mashawarci na musamman na ministan cikin gida wanda ke jagorantar wata babbar tawaga da ta fito daga Yamai. Haka a gurin wannan biki dai kuma an samu ganin halartar sauran magabata na bariki da na gargajiya da kuma manya-manyan hafsoshin soji da ke da zama a nan Difa. A cikin jerin jawaban da aka gabatar, banban da na magajin garin Gudumariya, babban jami'in da ke kula da wannan tsarin a ƙarƙashin inuwar ofishin ministan cikin gida ya kawo godiya ta musamman zuwa ga magabatan wannan ƙasa tamu akan jan ƙoƙarin da suke ci gaba da aiwatawa domin shimfiɗa kwanciyar hankali da kuma haɗin kan ɗiyan ƙasa. Daga nashi gefe, gwamnan jihar Diffa, Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya bayyana dalla-dalla niyyar magabata akan samo da kwanciyar hankali domin ba ƙasar mu damar ɗaukan wani sabon lumfashi mai ɗaurewa akan wannan maganar.
Yau mun gode ma Allah, kuma muna fatan wannan komowar da kuka yi cikin gida zai zama tushe na arziki ga mu duka, ga ku da iyalinku da jihanmu gaba ɗaya. Amma ku sani, wannan yahewar da aka yi muku a kan sharaɗi ɗaya shine bari na bari, kal a ƙara ban na ƙarawa, shine sharaɗi. In dai muddin da gaske kuke kuna neman a yahe muku, ku yi zaman lahiya da amana cikin al'umma, shine sharaɗi kaɗai da muka ɗora muku, kal a sake komawa. Bayan haka, muna sa ran wannan komowar taku zai zama abun kwaikwayo ga sauran 'yan uwanmu da suke can. Ina tamanin su ma suna shauraron mu a yanzu. Babu abin da ya yi arziki a cikin ƙasa kamar zaman lahiya. Don haka ne muke murna da kuka dawo, kuma muna fatan za ku taimaka wajen zaman lafiya ya dawwama a mu, a ƙasarmu ma gaba ɗaya. Muna fatan ɗan abin da kuka koya zai zame muku abin yi na ku nemi haƙƙinku, ku nemi halak a cikin al'ummar da kuka zaɓa ku koma can ku zamna. Ya zame muna tushen arziki, tunda dukan kuna da ƙarfin yin aiki, za ku taimaka wajen haɓaka tattalin arziki a duk garin da kuka je kuka zamna. Muna fatan an gane.
Rantsuwa akan Alkur'ani mai tsarki da su wannan tubabbin 'yan Boko Haram suka yi ita ce da ta kawo ƙarshen wannan biki na Gudumariya.
Game da magana.